Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Duk da dai Sun ji na ce gurnani, kar a ce zaki ne ka yi, sun jiyo ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tunda me?
To, muna tare da shi kamar kullum yadda kuke jin mu masu sauraro. To, kaji inda dai za mu tashi.
Na ji wani abu da ya burge ni a maganganun ki, wato yanzu yadda ake kamar fuka ce za mu tattauna yadda ake gina jami'a ne international ta duniya ma.
To sosai ta duniya.
Saboda gidan aure muhimmancinsa da hatsarinsa yakan fi jami'a.
Haka ne.
Tunda wani bai jami'a ba yana rayuwa.
Yana sosai.
Amma duk wanda ka gani daga gidan aure ya fito.
Haka.
Kuma ko wani yakan ba da misali, mun taɓa faɗarsa, ya ce ko da a ma'aikatan gwamnati in kana yawo, wacce tafi muhimmanci za ka ga ta fi an fi ba ta kulawa kuma an fi gina ta da ingantaccen gini.
Haka.
Yasa wasu ke ganin kamar gwamnatocinmu sun bar harkar ilimi a can baya. Nan ne ma'aikatar ilimi ce za ka je ka ga mutum deputy director, mataimakin director a wani ɗan ofis, duk ya ƙura, shi ma ya ƙura. Ofis ya ƙura shi ma. To amma akwai ma'aikatan kamar yanzu idan ka ɗauki irin ma'aikatan matatun man fetur ɗin nan, za ka ga guri ne da aka yi masa ingantaccen gini, gurare ne da da ka shiga za ka ga an daraja. To shi ma haka gidan aure, abin da gidan aure ya fi matatun mai, ya fi manya-manyan masana'antu na ma'aikatu na gwamnati, shine shi ba mai ake tacewa ba, gidan aure ɗan adam ake samarwa. Duk gurin da za a samar da ɗan adam kuwa ya cancanci ka bashi duk kulawar da ya kamata ku bashi. Idan ba haka ba kuma muna ruwa. To mun biyo abin kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, muka ce iyaye wace rawa ya kamata su gina idan suna so su samar wa da 'ya'yansu gidan aure ingantacce. Iya huruminsu da iya aikinsu shine su haifi 'yar ko su haifi ɗan, ko su ba da auren 'yar ko su ba da auren ɗan, ko su yi wa ɗan gida ko su yi wa 'yar gida kayan ɗaki, ko su yi wa 'yar duka. Menene iya huruminsu? Menene abin da ya cancanta? Shi muka tattauna a sati a kwanakin da suka gabata. Muka tsallako sai muka ce na biyu a gurin gina gida, ginshiƙi na biyu wanda yake da cikakken haƙƙi gurin gina gida shine miji. Kowa ya je yaƙi sarki ya taya. Idan miji, Allah ya kiyaye, da zai furta ya ce ya saki matarsa, to idan duniya ta taru wannan sakin yana nan.
Ƙwarai.
Ashe shi ne direban aure.
Ƙwarai.
Kuma yanzu a duniyar da muke ciki, tunda ni na fi son ko da yaushe mu dinga yin abin da kowa in ya waiwaya zai ga da shi ake ko da maƙocinsa. Duniyar da muke ciki, mun faɗa a farkon shirinmu, ɗa ko ‘ya'ya su suke nemo abokan aurensu yanzu.
Ƙwarai, ba iyaye ba ba.
Ba iyaye ba, da ne uba zai tura ka ya ce je ka ka nemi 'yar gidan Malam Abdullahi.
Wane.
Amma yanzu kai ne za ka tura iyayenka ka ce baba ku je ku nemo min auren 'yar gidan Malam Abdullahi.
A tambayo min ba za a bani.
‘Ya'ya ne suke aiki, wanda za a ban sun kashe maganarsu. Shi ma uban tambayarsa zai kun sa eh ai mun gama.
Haka ne fa wataƙila ma. Mun gama.
So da haka yanzu uban ne ɗan aike. So da haka tunda uban ya zama ɗan aike, kin ga ashe mijin yana da ƙwaƙƙwarar rawa da zai taka. Tunda aika babansa zai, ba uba ne ya zaɓo ma ba. To shi yasa rawarsa tana da muhimmanci kwatankwacin ta iyaye.
Sosai.
Kuma shi ne Allah zai tambaya, ku anfusukum wa ahlikum nara. Duk da mata suna yin ƙarfa-ƙarfa su ce wai ai gidana, a ce gidan wanci. Amma a baki ne, zalika qaulun bi afwahihim, da baki ne, amma zuciyarsu sun san ƙarya ne. Ana irin wannan musu
Ba gidansu ba ne?
Sabo ne ko? Sabo ne dai kawai.
sabo ne na zama, ai ko ɗan haya ka saka a gida sai a faɗi gidansa.
To, sosai.
Amma abin da ya sa wata ta zo ana ta wannan dambarwar, tana ta ƙoƙarin ta kare wai ai gidan nata ne, Sai ƙwanƙwan sai ga 'yan NEPA suka kawo bil, sai ya ce da yaro ba ta.
Yawwa. Ba ta gidanta ne. Sai ta yi abin da za ta yi.
An kashe an kashe bakin kunya.
Cika baki kenan ya ƙare.
Da ta ce to ai ba ta nan ba, ba ta nan ba kaza. Ta ce amma ko 'yan uwanka ai gidana.
Au to.
To muhimmin abin da yake so in fito shi shine idan gidan nan ya lalace, ita matar da take kuri gidanta ne, ba za a ce gidan wance ya lalace ba. Kuma idan iyalan suka tarwatse, ba za a ce iyalan wance mace sun tarwatse ba, iyalan wane ake ce musu.
Ƙwarai.
Komai shaharar matar, iyalan mijinta ake faɗa. Su da haka miji yana da namiji, miji yana da gagarumin aiki da haƙƙi mai nauyi gurin inganta gidan aure, gurin gina gidan aurensa. Hannun wani baya wani tagumi. Duk abin da iyaye suka kai na su kyautata gidan aure, idan miji bai sauke nasa nauyin ba, wallahi bara ake a kufai. Za ki ga gidan da aka samu matsala tsakanin mata da miji, za a zo a yi sulhu yau, gobe kuma ya kuma lalacewa. Wani sulhun kafin masu sulhun su koma gida harkar ta kuma lalacewa. So idan miji bai taka rawar da ya kamata ba, to gidan aure baya ingantuwa. Ba a samun aljannar duniya. Shi ma idan ya tsufa zai zo ya tsufa ne ya kwanta a cikin najasa, cikin ƙazanta, cikin kwaɓar da ya yi a gidansa. Tunda idan bai inganta gidansa ba, mun faɗi muhimmancin gidan a wajensa. Lokacin da shekaru za su ja, abokai su gudan masa, kasuwanci ya ja baya, in aiki ne ‘yan uwa, in aiki ne ka je kana zan iya ana a'a baba lokacin ritayar ka yayi.
'Yan uwa.
To bakka da makomar dai da zaka koma sai gida cikin iyalan naka.
Ƙwarai.
So da haka idan ka kwaɓa wannan abun, baka sauke nauye-nauyen da yake kanka ba gurin gina shi, zaka koma ne cikin wannan kwaɓar da ka kwaɓa. Cikin wannan dai kamar shugaba ne ya samu shugabanci ya zalunci ya ɗeba kuɗi ya ƙi yin komai, in ya bar mulkin kuma ya dawo cikin wannan al'umma. To saboda haka wane matakai ne shi miji zai wancan satin mun fara jiya a ran Alhamis kenan, sai muka ce za mu raba masa abinsa gida biyu.
Ran Alhamis.
Akwai kafin ya aure abin da ya kamata ya in yana son ya sami ingantaccen gidan aure, sannan akwai bayan aure. Akwai abubuwan da yake da yake musharaka yake tarayya da shi da iyaye, to ba za mu ba da ƙarfi a kansu ba, za mu fito da nashi. To muhimmi na farko shine kai da kake so ka gina gidan aure, ka ɗauki wayo da dabara a gurin mai kiwon kaji. Wa'annan kaji dai na zamani kamar yadda muka faɗa. Yanzu duk kuɗinka in ka tashi za ka yi kiwon kajin nan na zamani, ba za ka siyo ba. Masanin kaji za ka fara tuntuɓa, masanin kiwon kaji, da yaushe ake yi, meye ɗabi'unsu, ya halayyar suke. Idan ba kai sa'a ka samu wannan ilimin ba, wanda ya zuba 100,000 sai ya fi wanda ya zuba miliyan 1 samun riba. To muhimmin abu da za ka yi na farko shine sai ka san abubuwa guda biyu manya. Na ɗaya, menene aure? Tunda dai duk dambarwar da muke mun ce gidan aure, shi auren menene? Wani zai ce ai kowa ya san menene aure, ba muna nufin wannan ba. Me manufar yin aure? Me manufar yin aure? Shine determinant na aure. A al'ummatan duniya, musamman Turawa na yamma, ba sa aure da manufar irin aurenmu, relationship suke, alaƙa ce. Za a zo a ƙulla, yanzu mace in ta gaji za ta iya katse wannan alaƙa ce.
Warware alaƙa.
Da wasu guraren ƙasashe da yawa sai an je kotu, ga shi nan ga sharuɗan da muka kafa za mu zauna. Shi ya saka sai ka ga matar tana da ƙawayenta maza a waje, shi ma yana da ƙawayensa maza.
Shi ma haka.
Mai yiwuwa matar da sharaɗin ba za ta haihu ba. Shi kenan kuma haka za a yi aure ba za ta yi conceiving ba, sai dai su yi adopting su je su ɗauko ɗan riƙo in ta yadda. Da sharaɗin duka dai. To mu kuma a gurinmu sharaɗa ne.
Komai dai cikin sharuɗa.
To mu kuma a gurinmu aƙad muke ce mishi, ƙulla aure aiki.
Bahaushe ma na zamani da bai san wahala a yare sai ce ɗaura aure. Kin ga duk abin da ka ji an ce an ɗaura abu biyu ne.
Ɗaura shi.
So da haka muhimmin abu da mutum yake buƙatar ya sani idan zai gina gidan aure ingantacce a matsayinsa namiji, ya san menene shi aure. Za ka san aure daga abubuwa guda biyu, daga addini da kuma zamantakewa. Idan ka san su daga wannan ɓangaren, kana cikin saninsa akwai A da B da C da zai zuwa ƙasa, sai ka ga to me yasa ake aure? Tambayar tana da ‘yan uwa, ni me yasa zan yi?
Mm.
Me yasa ake aure? Me yasa ni kuma zan yi?
Zan yi ba.
Idan ka gano za ka yi aure ne don abokanka sun yi, to sai ka gyara shiri. Abokanka da suka yi ya suke, kuma me suka ci riban, me suka ci? Ka kai ba don riba ko watsuwa za ka yi ba, ka kai ba don ka gina gidan aure za ka yi ba, ka kai ba don ka yi aure ka hayayyafa annabi alfahari da sai ka ga to me ke ma mace za mu zo kanta da irin wannan tambayoyin. Idan ka gano me yasa mutane suke aure, ni me yasa zan yi, me riba aure, menene kuma asararsa inda akwai. Sannan na uku a ƙarƙashin sanin aure za ka gano menene haƙƙoƙi na ma'auraci. Yanzu wannan auren da na ɗauko, wani haƙƙi, wani nauyi na ɗauko kaina?
Na ɗauko wa kaina ba.
Ba za ka zo kana kuka kana zagin ta ba kullum sai kin tambayan kaza.
Mm, kaza. Bayan kai ka ɗauko ta daga gidansu.
Yo kai da baka san me ka ɗauko ba.
A'a to.
Wani yaro ya zo ya ce banda tagagari na namiji, ka je ka ɗauko aikin Allah. Ya ce da ciyarwa da shayarwa, ya ce da
Wato da aikin Allah ne.
Lalle.
tufatarwa, ya ce aikinka ne.
Aikin ka lalle kam.
Ya ce kai ma ba kanka kake ba. Allah yaro ne muna ji wasu Adamu ɗan kwangila akwai azanci da wargi.
Lalle kam. Mm. Eh.
Da ya aure ya ja wahala ya ce daman banda tagagari.
Ah to. Wa ya ce ya ɗauko wa kansa wannan aikin da ba nashi ba ne?
Ɗauko aikin da Allah ne yake yi.
To
Wato ya
Ka ce
kuma ai an wakilta shi ya yi a doron ƙasa.
ɗanɗana kuɗarsa.
Ko? An wakilta shi ya yi a doron ƙasa.
Gaskiya. Shi ya manta shi ya aka riƙe su.
muhimmin saƙo.
Shi ne.
Shi ai ya ga shi kansa fa Allah ne yake taimaka mu.
To ai kaga mata nan shi ma ya yi wani tunani. To malam, bari mu ɗan shakata da wannan, idan mun da sai mu eh, insha Allah.
Sai mu ɗora.
An gama 'yan mata na samu mata, mu sha biki ke kika sace zuciyata ne. In ba ke ba ba ni babu soyayya. Ga ki da kyau ga kyan hali da tarbiyya. Ni ma yau Allah ya bani mata. Cikin mata kun gaba irinta. No other love means so much from the day I met you. No one can take your place. Deep inside my heart, see your face, I feel so blessed. The apple of my eye. Kamar fura da nono, me and you just right together. Kamar fura da nono, ko shinkafa da wake. 'Yan mata na samu mata. Mu sha biki ke kika sace zuciyata ne.
To madalla, yanzu da ike mun dawo bari mu ci gaba malam.
To mun yi labari mun yi dariya. To muhimmin abin ibra, abin me ake cewa abin izina a cikin labarin da za a ibra zuwa gare shi shine miji ya san wane nauyi ya ɗauko kansa.
Mm. Mm.
Wannan auren da zan yi, kafin ya gano ribar me zai more, ya fara sanin me zai ɗauko. Kamar dai da za ka zo kiwon kaji, ai da riba, ai da kaza, ai da kaza.
Mm.
To mai hankali ba riba yake kallo ba, wani wahalhalu ne suke tattare da shi.
Suke tattare da.
Yanzu Anty Lami, sa misali, kullum za ki zo gidan rediyo sai da magariba za ki tashi, kuma gidanki ba ki da mai aiki, in kin fito kulle a kike. Duk ribar kaji za ki siya ki kiwo?
Ina.
Ina. Ai ba zan ma fara ba.
Wa zai lura da su?
Babu.
Mutuwa za su. To shi ma haka kafin ka hakaito yanzu zan aure in more, ni ma zan zama mai gida, ni ma ka do yauwa ka kallo wane
Mm. Mhm. Morewar yake jiyowa
Irin nauyin.
responsibility ne, wane nauyi ne yanzu idan na ɗauka.
da yake kanka.
Dan kawai mu ɗan yi ratse, Za mu faɗi nauyi guda biyu kaɗai. Na ɗaya daga cikin nauyi shine ka karɓi, ka ƙulla amana, ka karɓi amana a gun Allah. Ba shi ya baka amanar ba, amma ka karɓi amana da sunan Allah. Allah ya halatta aure.
Mm.
Idan ba don mu'amala da halacci na aure ba, duk duniya babu matar da za ku shiga ɗaki ku kulle, ba kwa fargaba, ba kwa tashin hankali. Duniya ba ta yi Allah wadarai da kai ba, a duk har a al'adar waɗanda ba addinin mu ya bambanta.
Mm.
Babu wacce wata da sanin iyayenta da sanin al'umma a firi falo za ku shiga gida ku kulle, babu. Me ya halatta wannan? Addinin Allah.
Aure.
To ka karɓi amana shine nauyi na ɗaya.
Mm.
Amanar Allah ka karɓa, kiwo ka karɓa, alƙawari ka karɓa daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Bai.
Ku yi aure, ku hayayyafa, zan alfahari da ku ranar gobe ƙiyama.
Kaya.
Annabi ya baka assignment, aiki ya baka. Wannan matar da 'ya'yan nan da ka mu'amalanta, ka gani za ka iya riƙe su ku tafi gurin Annabi, ba za ka ji kunya ba? Ko in ka hango ɗabi'un da ka ɗora su a kai, ko wulaƙantar da su da kai, za ka ji kunya ku haɗa ido da ma'aiki. Saboda haka yana ɗaya daga nauyi na ɗaya da za mu faɗa shine amanar Allah ka karɓa. Nauyi ka ɗauko wa kanka na amanar Allah. Kafin ka tuno jin daɗin, ka saka wannan a ranka.
A sosai kuwa.
Sanda kake kyautata matarka, ba kana kyautata mata wai don ta yi girki ko don ta yi kwalliya ba ne. A'a, kana kyautata mata ne domin haƙƙi ne Allah ya tambaye ka. Yadda muke kallon Ka'aba mai sallah, ba ruwanmu da Ka'aba. Ba ta ba da lada ko alhaki.
Sosai.
Sai na Umar ya dafa Hajar Aswad ya sumbace shi ya ce bakka da amfani, bakka cutarwa, na yi ne don ma'aiki ya yi.
Mm.
To ita ma matar ka daina ganin zatinta lokacin da za ka yi mu'amala da ita. Ka kalli zatin Allah da ya sa ka mu'amalance su kyautatawa. Ka kalli jahi, girma da ɗaukaka ta ma'aiki da ya ce ka raine su, ka tafi da su yadda zai alfahari da su. Nauyi na ɗaya kenan. Sannan nauyi na biyu shine ka karɓi ƙalubale na duniya. Eh, duk gida da mata, ni ma yanzu na yi tawa, bari a gaya za a yi.
Ƙalubale kam. Ƙalubale ne. Na yi tawa.
Wani ya ce fa a ƙasar Hausa aure wato yanzu yadda ya koma kamar kawai za ka hau sama ne sai a sa ma tsani wajen mutum 1000 su dafe.
Mm.
Amma kana hawa ɗauke tsanin su za su ci gaba.
Shi kai kaɗai za a baka daga kai sai halinka. Eh.
Duk wanda zai zo ya tallafa maka a gurin aure, wallahi wani sakarci da muke shi sai a yi maka ya ake cewa asusu gudunmawa kai aure, amma ba mai damuwa da
Mm. Cinka. Wani hali kake ciki kuma a gidan?
in ka ji an tattauna in dai ka ji ana tattauna aurenka to ka samu matsala. Saboda haka jira ake a ji ƙishin daga gunka.
Ta jiya na shiga mota, zan taho ofis da safe, sai wasu me dai a daidaita sahun yaro ne ma ƙarami bai yi aure ba, amma shi kenan sai suke hira, ina jin su suke hira da wani, wai wancan yake cewa kaga shekara ta nawa da aure amma ba wanda ya taɓa jin kanmu. Yan uwana sun sha kira na a waya, ya ce yayata ma sai da ta kira ni ta ce da ni wai muna nan dai lafiya ko? Na ce lafiya kalau ba komai. To mun ji shekara 2 baka taɓa zuwa ka ce mana akwai matsala a gidan aure. Ina jin su ni kaɗai nake dariya, na ce ikon Allah. To na meye ma na samu ma tashin hankalin zan je in gaya musu.
To in kai aure, wallahi yana ɗaya daga nauyin da ka ɗauka. Kawai yanzu ka ɗaukar wa kanka challenge.
Mm.
Daɗin abin ko yanzu Anty Lami, in na sai mota yanzun nan in ta ɓata rai, in na fito da takardun sai in tsaya a gurin sai da mota sai in ce a ban waccan in ciko ko kuma ku siya na sai babur.
Sai ka ce in ciko. Ai mata ko ina za ka yi haka ka kai ta ka ce gashi wani zan yi ciko a bani wata.
To ita ko mata yanzu kuma sannan yanzu in ka sake ta duk duniya sai an sani.
Sosai.
Sai an sani kuma kai ma ka zo hankalinka ya tashi.
Mm.
Inda haihuwa da 'ya'ya, 'ya'yan yana gunka yau ke ina kika tafi in 'yan mace ce ai gidan su umman mu naje an raba ma hankali.
A shi kenan kuma. A raba ma.
Saboda haka shi wani challenge ka karɓa, ka je ka ƙulla wata abota ta ƙud da ƙud wacce babu irinta a duniya. Banda aure babu wani aboki, babu wani aboki a duniya da za ku zauna ku yi kusanci da shi irin kusancin da kake na aure.
A aure ba.
Babu. Har mahaifa ba za ka kusanci da su. Shi ya saka wani mutum da matar shi ta mutu, nan mun taɓa hira ko yana kuka.
Ka taɓa ba da
Ana ba shi haƙuri yana ba za ku gane ba ne.
Mun taɓa hira ko yana ba za ku gane ba. Ai ko faɗa kuke da kin san maza suna wani abu amma ba da ku nake ba, kar ku ɗauka.
A'a, ba da mata kake ba?
A'a, mm-mm. To ban da ku.
A'a. Ai kawai tun da gaba ɗaya ne kawai har da mu.
Duk wacce ma ta ji ban da ita.
To shi kenan.
Sukan ce shegiyar. To ko shegiyar ce ma'ana faɗa suke, wallahi in ta mutu sai an ban masa gurbi.
Sosai.
Sosai ma.
Ko a
Ko na wannan faɗan.
Ni malam wallahi na ga wanda matar shi ta mutu yau kuka ya ce ba yanzu a ɗauke gawarta ba.
gidan ba sa zaune da lafiya.
Kuma kullum cikin hanya, ba 'yan gari ba ne ba, kullum cikin hanya suke ana sulhu. Sulhun ma an gaji da yin shi ta waya. Maƙota sun shigo, 'yan uwa sun shigo, su waye sun shigo, kullum cikin tashin hankali. Amma wallahi da ta faɗi ta mutu cewa yayi ba yanzu a ɗauke gawarta ba, kawai kuka yake yi. Aka ce duk faɗan da kuke yi, in ji wani.
A maimakon ya ji daɗi ma
Kawai ya ɗauka.
Wani baka isa ba,
dai ya rabu da alaƙaƙai.
Wallahi har da aka fita da ita koma yayi ɗaki ya zama kamar yaro.
Ina.
baka isa ba. Wallahi mutuwar iyaye ba ta kaya ta mata.
Allah ne ya san me yake ji a lokacin.
Ita kanta har ita mijin ayi abokan faɗan da suka in suka kama shugaban faɗa ba a kashe shi sai ake to kuma da wa za a yi. To haka yake shi ma ka sani cewar wata alaƙa za ka ƙulla, alaƙan nan ta dindindin kuma alaƙa mai kusanci da yawa. Saboda haka waɗannan nauye-nauye guda biyu da akwai su da yawa amma ba ma son firgita kowa kuma ba shi ne hadafin ba.
A'a to ai tun da akwai lokaci. A'a ai ba firgitawa ba ne, ai gara mutum ya sani saboda da yawa da
To ba da nan ke Antilami wani ya ce wai mun ce ya mun firgita shi zai ƙara aure.
zai ƙara aure.
To amma gara mu fito da su.
To amma gara a fito da shi ai su sani, saboda in fa ka ce za ka yi to fa ga fa halin da za ka shiga, ga inda za ka iya tsintar kanka.
Ga ka daina gano
Ga
Saboda haka
kawai.
daɗin ga rashin daɗin.
yauwa sai ka shirya aure ibada ne, duk komai ma ya zo dai ka san ibada ce.
Yau saboda haka in mutum ya shiga ba zai ta zagin 'yan mutane kin matsan kin matsan ba.
Yauwa, yauwa to shine. To kuma ga lokacin ya riga ya kawo so. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita.